أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wannan taro namu na ranar shahidai shine irinsa na 18, don na kiyaye a 90 an yi irin wannan biyu ne, kuma daga nan duk shekara an yi sau ɗaya. Ko da ke na 90 ɗin a lissafin shekarunmu shekara guda ne, amma dai a miladiya ya zama guda biyu aka yi, ɗaya a Januwari, ɗaya a Disamba na wannan shekara ɗin, amma a kiran hijiriya shekaran ya bambanta. Kuma daga nan kiran miladiya ɗaya bayan ɗaya tun daga 91 zuwa wannan 2006 an yi 16 kenan. Saboda haka jumla mun yi wannan taron sau 18 kenan. Amma muna iya cewa a cikin shekaru 16 kyau ko kusan 17. Kuma daga bayan mun maishe shi ya zauna a kamar daidai da ranar shahadan Imam Musa Kazim alaihi salam, wanda yake daidai da 25 ga watan Rajab. Ko da ke wannan karan saboda wa'yansu dalilai su ma'asasa ɗin sun ɗaga shi maimakon jiya Asabar ya zuwa yau Lahadi, yau ko 26 ne ga watan Rajab. To wannan dai shine kamar da nace, wannan shine kamar karo na 18 da muke wannan taro. Kuma a daidai wannan lokaci har wala yau muna so mu ɗauki wannan dama, ko kuma in ce mun ma ɗauki wannan dama ta ranar shuhada domin murna da samun gagarumar nasara wanda Allah ta'ala yawa wannan al'umma a yunkurin da kafircin duniya da yahudancin duniya da tinƙahon duniya ya yi na nuna irin izzansa da ƙarfinsa da tinƙahonsa a kan ya murƙushe Hezbollah, kuma Allah ta'ala ya ba Hezbollah nasara. Wannan nasara ce ga Hezbollah da mutanen Lebanon da al'ummar Larabawa da musulmin duniya da duk ma raunanan duniya waɗanda waɗannan tinƙahon taliki yake ta ƙoƙarin ya tursasa. Don ko shakka babu irin waɗanda wannan tinƙaho ya daɗe yana tursasawa a sassa daban-daban na duniya sun yi murna da irin wannan nasara. In ba manta misali kamar a lokacin da manzo tsira sallallahu alaihi wasallam yake kira a Makka, an yi yaƙi tsakanin Farisa da Rum, sai Farisa ta sami galaba a kan Rum. Sai aka ce sai mushrikan Larabawa na Makka sai suka yi murna da nasarar Farisa a kan Rum, saboda suna ganin Farisa na bautan wuta ne, saboda haka sun fi kama da su da suke bautan gumaka. Su ko Rum nasara ne, Kirista, saboda haka addinin su ya fi kama da na manzon Allah. Saboda haka sai suna ganin tun da yake masu bautan wuta suka yi nasara akan nasara wanda suke da littafi, to wannan yana nufin kenan su ma mushrikan Qurayshawa za su yi nasara akan manzon Allah ke. Shine har ainihin Allah ta'ala ya saukar da suratul Rum, yana alif lam mim gulabatul Rum.
Hum min ba'da garbihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Yana cewa ainihin an rinjaye Rum a kusa fi adnal ard, bayan amma bayan rinjayen da aka yi masu, to su ma za su yi rinjaye, wanda har aka ce wasu sun yi gasa na sa kuɗi akan cewa ko wannan zai auku, wanda bai auku ba sai daga baya. To wani abin da yake ƙoƙarin ce shine kaga wato kenan nasarar wani akan wani yana iya sa wani ya faɗi murna. Don haka ba mamaki kamar irin waɗanda aka daidai ana tursasawa a Latin America da waɗansu sassa na raunana wanda aka daidai ana tursasawa, za su yi murna da wannan nasarar, domin wannan shine karo na farko da aka yi rinjaye a kan wannan tinƙaho da yake ganin cewa shi ya fi ƙarfin kowa da kowa, kuma yana ganin ƙarfi ne kawai ke iya biyan ba kowane irin buƙata. To zan komo ga magana kan nasarar Hezbollah insha Allahu a ƙarshen magana ta, amma yanzu bari in fara da batun shuhada. Na'am, wannan wata sunna ce wadda ba ta canzawa. Matuƙar aka sami wasu mutane suna da wata manufa na kawo sauyi a cikin al'umma, to kaiwa ga wannan buri yakan yi sakamakon wasunsu ya zama an kashe su, wasu sun cuya, wasu sun rasa dukiyoyi, wasu ma an kassara su, wasu an kore su daga ƙasa. Wannan ko da masu wata manufa ta siyasa ce, irin kamar a ce 'yan communist ko kuma wani irin nau'i, ko ma da wannan abin da ake cewa demokuraɗiyya a wani wurare wanda suke cewa suna kira ga demokuraɗiyya, za ga cewa akwai irin waɗannan, kuma akan kira waɗannan shahidai. Don shahada mutum yana iya yin sa a kowane irin tafarki ko akan menene ana iya yin shahada. Wato mutum ya shahada shine ba da rai a wani tafarki. Amma a gare mu shahada ana cewa fi sabilillah, shahada fi sabilillah, a tafarkin Allah, wato wajen tabbatar da addinin Allah. Wanda yake shi wannan shine a wurin mu shahada na sosai. Ko da ke a lokaci ana kiran mutane shahidai ko akan ma menene, ko a wani sabil ne suka ba da rayukansu, kuma tarihi yakan gansu a matsayin gwaraza. Tarihi yakan gansu a matsayin gwaraza duk tsawon zamani. A lokacin da na je wani gari a Mali sunansa Jenne, to sai muka je kusa da wani wuri, sai aka nuna mun wani kabari, aka ce wannan kabarin wata shahidiya ce. To sai na ɗauka, sai na abin ya ba mamaki, shahidiya kuma na ga irin ginin da ne. Sai aka ce wai tun zamanin da can su suna da wani irin nau'in, mai zan ce mashi ne, ko camfi zan ce ko tsafi, wanda ke suka ɗauka kogi yakan kawo kuma yakan share gari ɗin. Dun garin kusan a da tsibiri ne kawai yake a tsakanin kogin Kwara na wancan lokaci. Dun yanzu ma za ka sha mamaki kogin ya janye ba shi kusa da wurin, amma a da can kamar tsibiri ne garin yake, kuma kogi ya rutsa da shi. To duk shekara in kogin ya kawo yakan nemi ya share garin gaba ɗaya. Saboda haka sai an a bisa irin nasu tunani a wancan lokacin tun kafin bayyana musulunci, sai an ba kogin mutum. Saboda haka wannan a yadda koya suka ce dodon kogin da yake ainihin sai an ba shi yar sarki, kuma shi sarkin ya ce lalle shi ba zai bayar ba ainihin. Amma ita da ta ga cewa ta hanyar da za ta ceci mutanenta shine kawai ta sadaukar da ranta, sai ta zaga ta ba da ranta. Saboda haka kabarinta ne ma suka sami. Ban san ko ya shekara nawa ba, domin wannan garin suna cewa a cewa garin a ga dukkan alamu bincike ma wanda dan adam yayi yanzu ya gano cewa lalle a wannan garin yana nan tun shekaru 3000 da suka wuce. Kuma su ma mutanen garin suna tinkawo cewa wai cikin saharatu fir'auna ɗin nan da aka ce wa arsala fil madain hashiri, wa fil madain hashiri ne atuka bi kulli saharin alim.
An ce sun ce su ma daga cikin birnin su ma shi ma ya ba da mai sihiri wanda suka je su yi yar ƙura da Musa. Ko haka ne ko ba haka ba ne, akalla dai abin da yasa na tuna da wannan magana, wannan shahidiya ce ta tsafi. Amma sai ce to wannan menene na gaya masu, ne ɗauka ma shahidiya fi sabilillah ne, amma su suna da kabarin nata suna girmama ta. A ƙasan Igala ma nan akwai shigen shi wani abu mai kama da haka nan, ina jin ko ƙasan Igala ne ko wanda aka ce ita ma wata ƴar sarki ta taɓa, an za a kawo masa hari, aka ce sai bokaye suka ce in dai zai ba da ƴarsa a yi tsafi da ita za a iya nasara. Sai sarkin ya ce shi ba zai bayar ba. Aka ce ba da sanin shi ba, sai ta zaga ta ce ma bokayen su shikenan ga sanan su yi tsafin da ita. Don haka shi ma har an ce ainihin akwai inda suka yi mutum mutumin ta ma har suna zuwa su riƙa watsa su manja da goro da sauransu, duk da cewa shekarun a jahiliya su suke da wannan labarin. Ina kawo muku yan misalan ne na nuna cewa a bisa al'adan ɗan adam yana girmama gwarzo wanda ya ba da ransa a tafarki, kowane irin tafarki ne, la'alla ko don kare gari ne, ko don ceton rai ne, ko domin kawo ma mutane wani irin abin da zai amfane su ne, ko tun kuɗe musu wata irin wani nau'in cuta. In har ya sadaukar da ransa a wannan, to yakan zama gwarzo a wajen su tsawon tarihi. Don haka in ka duba tarihi zaka ga tarihin gwaraza, har ma a nau'o'in gwarzantaka a wajen waɗansu har da mutum ya kashe kansa. In Allah misali ainihin abin ya a yi masa ainihin wani raini ne, ya ga cewa shi da ya ɗauki raini ɗin gara ma ya mutu, sai ya kashe kansa, har ma sai a tsara magawan a ce shi gwarzo ne. Kuma har yanzu ko a cikin waɗansu ƙabiloli da muke tare da su ɗin nan akwai masu wani abu mai kama da hakan. Alal misali, ko da ke ban da lokaci mai tsawo da zan iya kawo muku irin misalai daban-daban daban-daban wanda na da mutane sukan girmama gwarzo, ko a wani irin aƙida suke da shi, ko wani irin addini suke da shi, ko wani irin tunani suke da shi. Gwarzo dai a wurin su dai ana a bisa al'adan ɗan adam yana girmama gwarzo. Akwai wasu wannan ban san ko wannan ko ba dariya zai ba mutane ba, ko mamaki ko haushi. Akwai wasu kabila a cikin Ibo wanda suke zaune a wani wuri da ake cewa Anambra. Anambra din a gari ne, ba jihar Anambra ba. Ban san ma ko garin yana cikin jihar Anambra sai yanzu ba ne ko yana cikin Enugu, amma dai sunan garin kenan Anambra, wanda aka ce su ba sa karɓan raini akan abu dan ba abu kawai sai su kashe kansu. Kuma su auren su abin gwarzantaka ne. Wannan ba labari wani ya ce ai su suna jin tsoron yan Anambra saboda ko rigima ko kai da shi to shi ba zai ɗauki raini ba, sai ya kashe kai kashe kansa. Aka ce ma akwai wani wanda ainihin ma ya aka je biki walima, shikenan waliman bikin mai bikin ya miƙe ce da Allah ai haƙuri, ba isasshen taban da za a ba kowa kara ɗaya, saboda haka kowa za a ba shi, kowane mutum biyu za a ba su kara ɗaya ne su raba na taba a wajen biki ɗin. To sai a ce kai da kai kara ɗaya, sai wanda sai su gutsura, sai wannan ya busa, wannan ya busa, ko ya sha ya busa rabi. To sai aka zo wajen wasu aka ce da kai da wannan, sai aka ba su kara ɗaya. Shi wannan sai dubi wannan ya mishi kallon raini, ya gan shi wani wajila wajila ne, ce gaskiya ni ban zan raba taba da wannan. Sai ya ɗauko taban sai ya cinna masa wuta, ya cinna mata wuta, ya dinga busa abin shi, yana kallon shi yana busa masa yaƙi. To haka nan dai aka gama dai, shi wannan kowa ya sha rabin sigari, amma shi wannan bai sha rabin ba domin abokin rabonsa ya shanye masa raguwar rabin. Saboda haka nan sai koma gida ya gaya baban, sai ce a wajen biki ga abin da aka yi masa. Ya ce kai ɗana ne kuwa, kana mutumin da ya hana ka taba ɗin yana nan da rai? Ya ce yana nan. Shi ne kai, shi ne ka zo kake gaya ma, kai ni ne na haife ka kuwa da za a yi maka wannan walakanci ka ɗauka. To aka ce wannan sai tashi kawai je samu wancan, shi kuma ya dawo gidan biki yana tafiyan tinƙaho, sai shi da ya sha karan sigari ɗaya a inda kowa ya sha rabi, sannan same shi banki shi ya saka masa wuƙa ya kashe. Sannan ya zawo ya gaya baban, sai baba na kashe shi. Sai ya ba shi hannu suka gaisa, ya ce ka tabbata da mu ba mu ɗaukar rai ne. Saboda haka sai ɗauko igiya ya bashi, yanzu ya je raye ta kansa. Sai je rataye kansa. In an mutum idan a kabilan su mutum ya rataye kansa, akan zo da ganga ne a inda ya rataye kansa din a buga a yi rawa, gwarzo ne shi.
Wannan da ganga ne a inda ya ra'ayta kansa din a buga a yi rawa, gwarzo ne shi. Wannan akan bai ɗauki rai ya bai ɗauki rai ne akan ya sha an hana shi karan sigari, ba zai ɗauki rainin wannan ba, ya gummace ya mutu. Wannan ba ina ce muku wa'annan, ina ba ku misali a matsayin wa'annan abubuwan kirki ne da ya kamata a kwaba ba. Ina ba da misali akan cewa bisa al'adan mutane ko suwaye suna girmama gwarzo. An fahimce ni ai. To saboda haka nan ma yakan zamana wani yakan gummace gwarzantaka ya bar suna. Koda bai san da lahira ba, bai ma san da lahira, bai ma imani da lahira ba, amma yana ganin cewa zai so ya gwarzantaka ya bar kyakkyawan suna. Har ma akwai karin maganan Bahaushe da ke cewa a sai da rai a nemo suna. Wato wasu kan ba da ransu don su sami suna. Bature su fakam da ya kan yi irin wannan, ya shiga wani kwakwaf wanda yake ainihin yana son a ce shi ne wanda ya fara gano wuri kaza. Kamar akwai wani tsibiri wanda aka yi ake cewa fi kowanne bisa a duk duniya, shine tsibirin da aka kama suna Everest. Ina ji a cikin ko a Sri Lanka yake, can wajajen nan ne dai. To akwai mutane da yawan gaske da suka ba da ransu suka je suka mutu wai a ƙoƙarin a ce su suka hau tsororuwan tsauni din. Dutse ne mai tsini, yana da wahalan gaske a hau, amma turawa da yawa sun je suna ƙoƙarin a ce su ne, kowa ne ƙoƙarin a ce shi ne iya hawa kan tsaunin, tsororuwan tsaunin. Har ma a jikin dutse an rubuta sunayen shahidai, shahidan hawa tsauni. To kuma a haka nan bincike-bincike da yawan gaske wanda waɗansu sukan ƙoƙari su gano, ko Mungo Park da ya zo nan yana neman ya ga ƙarshen kogin Kwara, ai akan ya gano kogin Kwara ɗin kafin ya gano ya shahada. Haka nan zaka ga wasu ko suna ƙoƙarin su ko su binciko wani abu ko su Kano wani abin har su ma sai su sami shahada, sai ya zama kuma an ɗauke su a matsayin gwaraza. Wato wannan ba ana tunanin ma za a sami lada ne a wajen Allah ba, ba san da akwai aljanna ba, ana tunanin kawai shi wannan ya sadaukar da ransa ne wajen gano wani abu ko wani ɓangare na ilimi. Ballantana a ce mutum ya sadaukar da ransa ne wajen gano abin da ya amfani mutane. Kamar yadda aka ce wanda yake akwai wani mutum da ya ƙoƙarin ya gano yadda shi ya gano lantarki, wannan wanda muke amfani da shi inna wutar lantarki, hai aka ce a ƙoƙarin ya gano yadda lantarkin ba zai kama mutum ba, shokin ɗin nan, yana ƙoƙarin ya gano ta haka shi ma lantarkin ya gama da shi. Yana ƙoƙarin ya dibaran da yadda zai ko ka taɓi lantarkin ba zai maka komai ba, a haka nan ya cika. Kuma shi yanzu gwarzo ne na gano lantarki. Duk lokacin da ake tarihin lantarki za a kira sunansa. Wato ba sai na dai ci gaba da ba da misalai ba, in ma na faɗi wannan kalman na cewa a bisa tarihin ɗan adam da al'adan ɗan adam yana girmama wanda ya sadaukar da ransa saboda wani dalili, ana ganin shi a matsayin gwarzo ne. To idan dalilin irin na siyasa ne, yana iya zama gwarzon al'umma wanda al'umma takan yi alfahari da shi, ta ga cewa da ƙwazon su irin shi ne ko shi ne ko ire-iren su suka samu suka cimma wata nasara. Don haka ne ma in aka kawo ma ƙasa hari, to waɗanda suka ba da rayukansu wajen kare ƙasan sukan zama gwarazan ƙasashen, waɗannan ƙasashe. Aƙalla dai wannan shine al'adance da a hankalce a ko'ina, ko da ya saba a ƙasa kamar Nijeriya wanda ba mu san ta ma san da waɗanda suka murmutu wajen ƙwato ma Najeriya ‘yancinta ko a yaƙin basasan Najeriya ba, ba mu ma taɓa sanin ma wani rana ma da ake karrama su ba. Ko an yi sai dai na fatan baki. Don ko bare da muka yi yawon shuhada ɗin nan, akwai wanda suka riƙa faɗan wannan magana a gidan rediyo. Su abin da ya ba su mamaki shine mu muna da rana ta musamman ta karrama ranan shahidai, kuma har ana kula da 'ya'yan shahidai ɗin, ana kula da rayuwarsu da kuma karatun yaran har ya zuwa yan yadda za su iya zuwa. Amma sai suka kwatanta wannan, wani gidan rediyo muka ji suna faɗin wannan, zan cewa abin mamaki a ƙasar nan waɗanda suka ba da rayukansu don ceto ƙasan su ba a yi musu wannan ba, ba wani wanda aka kula da 'ya'yansa. Bilhassal ma alal misali mun san cewa waɗanda aka tura suka je yaƙin Liberia, to waɗanda aka karkashe ba a gaya ma matansu an karkashe su ba, sai aka riƙa biyan su rabin albashin mazajen su, ana ce musu suna nan. Wata rana kawai sai aka zo da sojoji aka kori matan da yaran nasu daga barikin soja, aka ce su bar wurin.
Shikenan, ba wani labar wanda ainihin mijinta ya mutu kawai sai a kore shi, a kore ta kawai daga barikin soja, shikenan ta je ta sanya da ta yi da ita da 'ya'yan, kuma ba dai business ɗin wayanda suka tura su ne ba. Wato wannan ya in ma akwai shi ya saba hankali da al'ada, domin bisa al'ada akan girmama gwarar. To ballantana wato ina faɗin wanda har mutum zai iya ba da ransa ma don ya zama gwarzo a wani abu, ko na tunkuɗe ma mutane sharri, ko na jawo masa alkhairi. To shahidi fi sabilillah shi ciniki ya shiga da yarjejeniya ya kulla tsakaninsa da Allah ta'ala. Shi ya yi shahadansa ne fi sabilillah, a tafarkin Allah. In gwarzo ne shi ga al'ummansa ko ga ƙasansu ko ga gidansu, to gwarzo ne shi a wajen Allah ta'ala. A nan Allah ta'ala zai bar masa lisanin sirƙin fil akhirin, kyakkyawan ambato a waɗanda suka zo baya. Sannan kuma a nan take yana barin duniyan nan zai kasance tamkar wanda ya transfer ne daga wata rayuwa zuwa wata rayuwa. Yana raye a nan, yana ci yana sha, za a koma da shi wata rayuwa wanda yake ci yake sha. Da nassin Alkur'ani Allah ta'ala ya cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kada ku ce da waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu, kar ku ce musu matattu, rayayyu ne, sai dai ku ba ku sani ba. Wani wuri kuma yake cewa wala taqulanna liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ku ma wala tahsabanna alladhina ba ma taqulun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Kar ma ku tsammaci waɗanda suka mutu aka kashe, kai ba suka mutu ba, waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a rayayyu ne a wajen ubangijinsu ana azabta su. Wato wannan an ce kar ku ce musu matattu, saboda haka wanda aka kashe ba a ce masa ya mutu, sai dai a ce an kashe shi. Na'am, an kashe shi amma bai mutu, yana nan dare, yana dare, sai dai ku ne ba ku sani ba. Wani wuri kuma aka ce kar ma ka zata ko a zuciyanka kenan, wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi, kar ma ka tsammaci a zuraranka waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, ba ma ka faɗa da bai, kar ma ko a zuciyanka kar ka zata kan, a'a rayayyu ne, suna ci suna sha a wajen ubangijinsu. Ma'anan yurzaqun, wato ma'ana su ana azurta, suna ci suna sha da raye suke. Sun bar nan ne suka koma ya zuwa gidan da ya fi nan daɗi. Sun bar wahala ne ma a bisa gaskiya suka koma ma daɗi. To ballantana kuma ruwayoyi da suka zo da cewa shi kanshi wanda aka kashe a tafarkin Allah a yayin da ake kashe shi nan daɗi yake ji, sannan kuma yayin da za a kai shi aljanna din za a yi masa gagaruman tariya, wanda aka ce saboda jin daɗin kisa ɗin da kuma murnan tariyan da ake mashahidi in ya isa aljanna, har duk wani wanda ya shahada zai burin ya dawo a kashe shi, ya dawo a kashe shi, ya dawo a kashe shi, ya daddawo a karkashe shi. Saboda in lokacin da za a je da ruhinsa zuwa aljanna, za a je ainihin a tare shi, ya ga annabawa da shuhada da salihin duk su zo filin jirgin sama. In ya sauka a jirgi, ainihin mala'iku za su zo da shi a wannan jirgin musamman, ba jirgin sama irin wannan ba. Sannan kuma ainihin a airport din a shimfiɗa jandar duma ya sauko, sannan ya shiga buɗaɗɗiyar mota yana ɗaɗɗaga hannu, yan aljanna na ta mashi haka kawai. Sannan a kai shi masaukinsa na musamman. A lokacin sai ce kai ina ma mutane na za su san halin da na zo, ko su ma su san cewa a halin da suke ciki suna kan hanya ne. An ce waɗanda suka shami shahada suka ran to su da suka waɗanda suka bari a ba ina ma da za a kai musu wannan labarin su ga halin da suke ciki. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labarin wani shahidi a cikin surat Yasin da aka ce masa shiga aljanna, ila al janna qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin. Nan take aka ce bayan da aka jama'an suka kashe shi aka ce masa shiga aljanna, sai ce ina ma mutanen su sun sani. To banda wannan kuma wannan kafin ranar lahira kenan. Sannan kuma ranar kiyama in aka zo ranar tashin kiyama, Shahidi za a ba shi ceton mutum 70 daga dangin uwa da 70 daga dangin uba, kowannensu wanda ya cancanci wuta da zunubinsa. A ce ya tsamar da mutum 70 dangin uwa, 70 dangin uba, ya zaɓo su a kai su aljanna, matukan sun cika da imani. To kaga wannan da mai shahidi ya manta da kuma menene iyalin shahidi suka manta. Yanzu idan mutum baban shahidi ne, ya ka gani aka ce dangin uba 70, da wa zai fara? Da babansa. Idan kuma aka ce wannan uwar shahidi ce, in aka ce to dangin uwa 70, da wa zai fara? Sai dai uwar tasa ta wuce shi kuma tana da babban matsayi, ita ma an ba ta ceton, sannan sai ya nemi wasu kuma. Don haka ne ma muka gani wannan a wannan lokaci namu, a yadda ainihin uwa na ji a lokacin da sai nasara yake ba da wannan bayanin shekaru kamar 6 da suka wuce, yayin da wancan nasara da aka samu akan Yahudu, wanda wannan karon suka zo za su rama gayya. Yace a yayin da uwa ba Yahudiya ko matar soja ba Yahudiya za ta ɗibi gwalagwalanta ta sayar ta har haɗa kuɗi ta je ta ba da hanci don a cire ɗanta ba Yahudi daga yaƙi da Hezbollah. Uwa ta sai da gwalagwalanta ta haɗa kuɗi ta je ta samu kwamandan soja ta bashi menene ce ɗanta da aka tura yaƙi Lebanon suna fafa da Hezbollah, a taimaka a ciro shi, a yi mashi transfer zuwa wani wuri kar ya zo ya mutu. To a yayin da su uwa ba Yahudiya take wannan, ita kuma uwa musulma balabaniya tana cewa ya kai ɗana, je ka kai shahada ko Allah ya haskaka fuskata gobe kiyama. To ina ka hada da waɗannan malam, da wannan yana son a fishe shi daga mutuwa, wannan ko yana neman ya samu. In aka kuma tsakanin waɗannan dakaru biyu ya ka gani malam? To saboda imanin da cewa ainihin matsayin shahidi zai zama babban matsayi wanda zai sa ya zama sanadiyan tsira ga iyayensa da ‘yan uwansa, dangin uwa da uba, har sai ya zama kowane yana shauƙin ya sami wannan darajar ta hanyar ba da nasa ɗan. Za ka ga ainihin uwa na cewa ta ba da shahidai 4, kuma in da a ce tana da 40 da duk za ta ba da suna. To, kar mu manta da wani abu guda, ko kai shahada ko kar kai shahada za ka mutu. Mutuwa dole, mutuwa tilas. Ba wani wanda ya sai cire rigar mutuwa ya aji. Ko kai kuma ko kai shahada a tabarkin Allah ko ka ƙi, to kuma tana iya yiwuwa ma mutuwar taka ba mutuwa kawai za ka yi ba, wadda za ka rayu, ka tsufa, ka kai ciwo, ka mutu. Don wasu na rayuwa su tsufa, sannan kuma tsufan ya ta kai ma ainihin an fara jinyan tsufansu, har ma su fara tunanin cewa to yanzu fa su fa ko da ma an ƙara musu rayuwa mai tsawo ba su iya ba. Kamar misali mutum ya kai 70, ana nan ya kai 80, to ya san cewa yanzu fa shi kenan zance ya ƙare, daga ko 60 ma ya kai, kai ko 50 ne ma. Don akwai wani malamin da yake ce ɗan shekara a lokacin muna, ni ina ɗan shekara kamar ban ma, ina jin ban kai ma 20 ba, shi kuma lokacin yana ɗan shekara 54, sai ya ce mana ai za mu malamin lissafi ne, sai ya ce mana aiki irin abin da ake ce makabu ɗin nan na rayuwarsa ya san ƙwaro. Sai ya ce ai duk kowane mutum da ka sani in ya kai shekara 50 to tan ƙwarowa ƙasa yake. Wato in ya kai 50 kamar ya kai tsororuwa ne, yanzu sai gangarowa. To in ya fara daga 1 har zuwa 50, to in ya gana gangarowa daga 50 zuwa 100, to kafin a kai 100 nan an tafi. To har ma sai zamana mana kabu ɗin ya tankwaro da nasa, sai ya sa daidai inda yake ce to kaga inda nake wajen sulmuyowa. Kuma kafin a kai 100 an riga an sulmuya mai gaba ɗaya ɗin. Wato ba kowane ne kan sauko daga tsororuwan rayuwa ɗin daga 50 zuwa 100 ɗin ba ai.
Daga nan zai riƙa yana cikin saukowa, in yayi da huɗu ko yayi 60 ko yayi 70 ko da yan kai, sai kuma ya surmayo gaba ɗaya. To muƙaddara ma an ba mutum dama ya rayu, ya kuma tsufa, har ma ya ƙosa da rayuwa, don tsoho in ya tsufa sosai sosai kan ma ƙosa da rayuwa ɗin, har ma sai ka ga ya gwammace ya mutu. To muƙaddara ma mutum zai rayu ɗin ne ya daɗe har ya tsufa, har ya ƙosa da rayuwa, shekaru ne ƙalilan ƙasa da 100, amma dai ƙarshe sai mene? Ƙarshe sai me? Mutuwa dole, sai ya mutu ɗin. To ballantana kuma ba wani tabbaci akan cewa mutum zai tsufa ɗin, ba wani wanda yake da garanti akan cewa shi zai rayu ne ya tsufa, ya ƙosa da rayuwa, ya mutu. Saboda mafiya yawan mutane ma a bisa gaskiya ba sa kaiwa ga wannan matsayi na su tsufa, su ƙosa da rayuwa, su mutu. Mafi yawan mutane ba haka nan suke. Mutuwa tana ɗaukar mutum a kowane lokaci. Duk lokacin da mutum yake da rai, to muna iya cewa ya isa mutuwa. Akwai lokacin da za mu ce wannan ai ya girma, ya isa mutuwa. Akwai wannan lokaci? Duk lokacin da mutum ke rai da rai, ya isa mutuwa. Tsoho ne wanda ake sa mashi dama rai zai mutu, ko kuma majiyin ƙarfi ɗan shekara 40 zuwa 50, ko kuma wanda bai kai haka nan ba, ɗan 30 zuwa 40, ko ɗan 20 zuwa 30, ko ɗan 10 zuwa 20, ko ɗan 5 zuwa 10, ko ɗan shekara 1 zuwa 5, ko kuma sabon haihuwa zuwa shekara 1, ko jariri mai 'yan kwanaki, wanne ne bai kan mutu ba? Har a ciki ana mutuwa. A wajen naƙuda akan mutu. Ya zama akwai wata da ta haihu, sai aka ce mata ɗan bare, sai ta ce lallai ko ya fito da rai. Ta tabbatar da rai dun ta ji yunƙurin fitowansa, saboda ta tabbatar mai rai ta haifa. Amma dai bayan da ya fito ne ya cika. Wani kuma yakan zama wajen yunƙurin fitowa ɗin sai ya zama an ɗauki ran. Wani kuma yakan mutu a ciki. To wani kuma jariri kafin suna ya rasu, wani ran suna, wani bayan suna da 'yan kwanaki, haka nan haka nan. Saboda haka kowane lokaci lokacin mutuwa ne, kuma ba wani wanda yake da garanti ɗin cewa shi ba zai mutu ba a kowace lahaza. Akwai wanda ke da wannan garantin? Ko takarda daga sama ta ce wannan takarda ta ce da cewa kai ba za ka mutu ba sai ka shekara kaza? Ba wani wanda ke da ita. Saboda haka ita mutuwa wata aba ce da dama kake tawakkukin aukuwanta kowane lokaci. Saboda haka tana iya yiwuwa in ma ba ka yi shahada ba, ya zama ba lalai ka rayu ba. Da za a ce duk wanda ya gudu ma shahada zai rayu ya tsufa, to da shikenan sai masu gujewa su guje. To amma tana iya ya zama mutum bai shahadan ba kuma ya zama ya rasu, kuma rasuwan tana iya zuwa ta ba zata bagatatan, ta zo masa ko ya rashin lafiya ba zata, ko ma ya kwanta bacci. Wani kan kai fakam da wani kan kwanta bacci lafiyan salau, gashi gari a ce an ga ya rasu, ba san abin da ya riƙe shi. Ko kuma haɗari, ga haɗura nan iri-iri, yadda haɗura ke ɗiban mutane daban-daban. Kana jin labaru za ka ga haɗura ga sanin iri-iri, samawiya ne, arabiya ne, wanda suke wanda ko hadari da tsawa ne, ko ambaliyan ruwa ne, ko girgizan ƙasa ne, ko tsunami ne, ko menene, ga sanin iri, ko kuma ga su haɗuran ababen hawa, jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, mota ne, babur ne, ɗan acaɓa ne, waye gasa. Har 'yan ƙwaya ma na shahada. Wani lokaci idan suka busa wiwi ɗin ko suka roƙi shirishan, daga nan wani lokaci sai shahada. Saboda haka ko da lokaci mutuwa tana iya zuwa, ko da lokaci, kuma ba ruwanta da ko matsayinka, ko kana jin daɗi ko kana ba kana shan wahala, ko kowa ne ma tana ɗauka. Saboda kaga kenan idan aka ce shahada a tafarkin Allah, kaga wani abu ne wanda zaka iya zuwa masa, ko da za a ce eh yanzu ai kai zaka ba da ranka, yanzu ka ba da ranka, in ka bayar kuma shi kenan, ga garanti inda aka yi maka, sai ka ji ka bayar. Ballantana ita shahada zaɓin Allah ne. Wato ko da ka je inda ka sadaukar da ranka ɗin, sai ran da Allah ta'ala ya so girmama ka da wannan matsayi. Kun ɗauka matsayi irin na wanda za a ba shahidi zai zama yana da arhani?
Ai zaɓin Allah ne. Allah yakan daraja wanda zai ba darajar shahada ne ya bashi. Don haka ne ma ko an shiga gumuzu sai ɗaiɗaiku ake tsintsinta a basu shahada. A na farko an ce sukan je yaƙi ba domin su dawo ba, sukan je da nufin su shahada ne, amma sai su dawo. Har a zo ana ta ma mutum jaje cewa ya aka yi, a ce to yana ta kuka, yana ta kuka cewa ya aka yi, a ce ya ji wannan karo kuma dai bai sami shahadan ba. An ce har a yaƙin da aka yi na Uhud akwai wani mutum wanda da ya dawo gida yana rusa kuka, yana baya kafin Uhud yana ta kuka, sai yana kukan bai sami shahada ba. Sai matarsa ta ce ainihin kawai rago ne kawai ya zo yana ya je ya shahada, ya zo nan yana rusa kuka a gida. To sai abin ya ƙara ƙaƙainin kukansa, har ma lokacin da za a je wannan yaƙin sai ya roƙi Allah kada ya dawo da shi gida. Aka ce bayan da ya sami burinsa ya cika, ya sami shahada din, sai aka gama lokacin da aka dun ya bai cika nan take ba, ya dan yana da dan sauran rai wanda saboda haka an so a dawo da shi gida. In an ɗora shi a raƙumi zuwa garin Madina sai a ga raƙumin ya koma fagen inda aka yaƙi din. In an koro sai raƙumin ya sake komawa. To haka nan dai har ya cika a nan aka business shi. Da aka dawo aka tambayi matarsa sai ta ce ai yayi addu'a ne kafin ya fita cewa kada Allah ya dawo da shi gida. To ko sai ya sa bai dawo din ba. To kuma akwai irin wannan ma da aka ce shi kuma wani ya so shi ma ya shahada din, ainihin ma don haka sai a wajen yaƙi sai ya buɗe cikinsa kawai, ya bar cikin a buɗe, sai ya zama duk in sai ya lura da inda ake gumuzu sosai, sai je sai ya nuna ma makiya cikinsa kawai, shi bai riƙe komai, wai su soka mashi ko ya samu ya shahada. To duk inda ya nufa kuma sai ya zama shi sai ta yaƙi da cikinsa, domin duk inda ya je suka ga wani ya zo ya nuna ciki sai su danna a guje, suka ce wannan aljani ne, sai su zubar da makamai su danna a guje, sai ga wani aljani can ya zo shi ciki dai ciki yake yaƙi. To shi ko yana ta san ko ya samu a ɗan soka masa mashi ya samu ya yi shahada. Wato ko da an yi gumuzu sai kalilan waɗanda Allah ta'ala ya zaɓa ya ba su darajar shahada. Karka ce wani abu ne mai arha ga waɗanda suke ganin kamar shahada ɗin kamar wasu suna ba da ransu ne a karin kawai, a zaɓin Allah ne. Da kai da a ce ka ba da ranka kawai a kashe ka, to da sai mu ce shi ma wannan kayi gwarzantaka. To har wala ko ka ba da ranka sai Allah ya karɓa. Don haka ne ma kar ka yi shakka wajen shiga gumuzu. Shiga kawai, in Allah ya nufa kai shahada ɗin za ka yi, in ba a rubuta nan ba za ka dawo. Wannan ina ganin su ‘yan uwa sun ga wannan, kuma waɗanda suke wannan fili da nake magana su ma su idanunsu ya gani shekaru 10 cur da suka wuce, a watan Satumba 13 gashi ranar Juma'a, wanda ainihin a nan wannan fili, wannan daidai wannan round about, 'yan sanda suka ja daga suka dinga ɗan bara ma 'yan uwa harsashi suna wucewa, suka dinga ɗan bara harsashi sai da akwatuna harsashin nasu suka ƙanƙare. Amma yayin da suke harbin nan akwai wasu na can nesa ba su iso ba, kila wasu na wajen kobanni, wasu kuma can sabon gari suka iso suka wuce su, wasu da wasu ma san abin da ya faru ba. Bayan da aka gama sai aka ga an ɗaɗɗora gawawwakin ba'arin yan uwa akan basosi ana addu'a. Sai wasu an tambayin ba aka ce ai an yi harbi ne a ƙofar doka. Wasu ba su ma san an yi harbin ba, amma wanda su idan su ya gani ana harbin suna ta wucewa ana harbin, sun ɗauka ma kila dai yau dai shi kenan kawai. Yan kallon da suke kallo sun ɗauka yau shi kenan an gama da waɗannan mutane. Amma a nan take abin da aka sani mutum 12 ne Allah ya azurta da shahada, mutum 12 ne. Daga baya mutum biyu Sun bi su ta hanyar raunukan da suka samu. Akwai wanda suka ji kuma raunukan da ainihin ba aka ɗauka su ma za su tafi, amma dai kuma sun ɗaga daga baya. Saboda ka jimla mutum 14 aka kashe. Inda ba dun tafarkin Allah ba ne, da a ce 'yan fifofi ne ko PDP ko ANPP ko PRP ko kuɗin fifofin nan dai, da ɗan wani PPP zai zo a ce ana rigiman siyasa tsakanin wa'annan fifofin da wa'annan fifofin, zubar gada gawawaki kawai za ka ga an zubar. Jihadi fi sabili banza da wuta. Yanzu kaga an zubar da gawawaki birjik. Amma na fi sabilillah sai Allah ya darje, sai ya zaɓa, don girma karrama su aka yi, girmama su aka yi. Saboda haka ba kowa ne kuma za a ɗauka a bashi wannan girman ba, ba haɗari ba ne, zaɓi ne na Allah. Idan mutum ya ce mana ba haka ba ne, sai mu ce mishi to me yasa ake ruwan harsashi a kanmu amma kaɗan ne daga cikin mu ke sukan tafi. Kuma bayan wannan na waƙen Septemba 13 da kwanaki kaman 5 an sake wani a Kaduna, shi ma aka yi harbin har ta sama, har ta helicopter, shi kuma mutum 18. Kuma bayan wannan akwai wani waƙiya shi ma da aka yi a Kaduna wanda ana ta'alimi ne, yan sanda suka rutsa da masallacin, suna kallon mutane ne suna karatu ko a da littattafai a gaban su, ga wannan karanta yana fassara, ga saura na sauraro, suna gani kuma suna ganin akwai mata da ya jarirai a hannunsu. Suka zauna suka dinga harba tiya gas a cikin masallacin nan, sai da masallaci ya turnuƙe ba a ganin kowa. Sannan suka dinga aikawa da harsashi mai darma, suka dinga harbi, sun daidaici daidai shi wanda yake ba da karatun, Malam Abdullahi Hafiz, Allah ya ramshe shi, dun yi daga baya Allah ya masa rasuwa, ba kuma a rannan ba. Yau da rasuwan Malam Abdullahi Hafiz ya kai wata 3 ko kamar wata 3 da suka wuce. Daidai inda yake shi da yake sun hango shi yake ba da karatun, suka daidaici daidai inda yake suka dinga harbi, sai da suka huda bangon masallacin daidai inda yake zaune, suka ratattaka bangon, amma shi ko ƙwarza ne bai samu. Kuma yana wurin illa dai ya kwanta, harsashin yana jin yana ta wucewa, ya kuku da inda su suna tsammaci akalla dai koma ba su kashe, sun kashe mutane da yawa duk da shi. Da suka dawo sai suka ji labari nan a BBC ana cewa 'yan sanda ɗauke da bindigogi sun je sun, ko kuma ba haka suke cewa ba, daga gama an abu ya shafe mu ba haka ake ce mu, za a ce wai an yi mummunan tashin hankali, an yi aron gama tsakanin 'yan kishin addini da 'yan sanda, wanda ya kai sanadiyyar mutuwan mutum ɗaya cikin 'yan kishin Islama ɗin. Ka san mu ba sa mana wannan adalcin, ba sa cewa 'yan sanda ɗauke da bindigogi sun buɗe mana wuta, sai su ce wai mun yi aron gama ne da su, mun kafsa ne. Duk da ɗaya ke da makami yana harbi, ɗaya ko yana tafiyansa ne yana takabir, amma ana cewa mun yi aron gama ne, mun kwamfa. Ran da ko da mu kwamsa, insha Allah ƙarshen su ya zo. Sun ji labari a rediyo cewa mutum ɗaya ne ya cika, ko kuma mutum ɗaya aka kashe. To sai har ma a lokacin mu muna kurkukun Kaduna, akwai wani ɗan uwa da ya kawo mana wasu kayayyaki haka, sai suka kama shi a ƙofar kurkukun, aka je aka tsare shi ya kwana ɗaya a wajen 'yan sanda. Da safe sai aka kai shi wajen kwamishinan 'yan sanda, ya ce gaskiya ba mun kama kayanka ba ne ko kuma mun kama ka ba ne, muna son ka gaya mana gaskiya ne tsakani ga Allah. Jiya harbin nan da aka yi na 'yan sanda a masallacin nan, mutum nawa aka kashe? Ya ce mutum ɗaya ne. Kuma da gaske ne mutum ɗaya ɗin ne. Kun ga su sun ɗauka su sun zubar da duk akwatin harsashin su sun zazzage a cikin masallacin. Alhali yana turnuƙe ne, sun ɗauka za su ji labarin an kashe ko dai kowa da kowa ko kaɗan sun tsira. Kuma an yi wani har wala shi mawaƙin a Kaduna na Maulidi, Ana maulidin sun ba da izini, sun ba da umarnin cewa kada wani ai wani taro, sun hana kowane tarurruka. Duk masu tarurruka suka daina, amma ƴan uwa suka yi wani maulidi sai suka je shi ma da daddare suka maƙe a wayansu gini suka dinga harbi, suka dinga harbin mutane. To an sami wata mata za ta wuce, ba wai ta shafi maulidin ba ne, ita tafiyan ta kawai take, amma harsashin ya same ta, an kashe ta. Amma su ƴan uwa har akwai wanda harsashin ya bi ta kansa ya mace zane a ka, ya mace wani irin aski ya tafi ya tsaya kuma amma bai rasu. Akwai wanda aka same su a wuraren da galiban an samu mutum zai makisa ne zai rasu ne, amma su sun tashi ko mutum ɗaya. Wanda na faɗin wannan don a gane cewa a bisa gaskiya shahada zaɓin Allah ne. Ko da ka shiga inda ake yake iya yiwuwa a kashe ka, ba lalle ne a kashe ka ba. In ku har aka kashe ka, to an zaɓe ka ne, an ce kai huta da rashin kayayyakin masarufi, da tsadan rayuwa, da cizon sauro, da rashin maganin malaria, duk huta zo nan ga aljanna kawala. Wanda Allah ya so ya hutar da shi wannan jidali sai ya kai shi mahuta. Amma da yake mutuwa dama zaunanniya ce, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjal. Ba shi wa gare ta mutu in ba da izinin Allah ba, rubutaccen abu ne. Ana faɗi dangane da wanda suke jin tsoron kar su je fagen fama don kada a kashe su. Yana cewa ko da ma ba ku fita ba, to mutuwan za ta bi ku duk inda kuke. Ko da ko kuna cikin katanga ne katangagge, mutuwan ta zo za ta bi ku inda kuke. Kuma in mutuwar ta zo, mutum yana iya fita ya je bi ta. Don fa kamar da yawa sai kaga an ce ainihin mutum ya mutuwan ban mamaki haka kawai ta ke fita, har ce da ma ya sai da bai wannan tafiyan ba, amma kuma dama dai ba makawa, rubutaccen abu ne. Akwai wanda ake ban labarin wani an kama shi saboda wani dalili a Ilori, wani babban mutum ne kuwa. Ainihin sai yan uwan suka ce yau ba zai kwana a kurkuku ba, suka je girgir, suka je kotu a ba da belin sa, aka ba da belin, suka je ainihin wajen aka ce ai lokaci an makara, aka ce ai ko me za a yi, a je a nemo shi, ana da kotun ma da yamma aka zauna, kuma suka dai kaiwa da komowa, yan uwan suka ce lalle ba zai kwana ba. Can wajen la'asar suka je suka fita, samu suka fitar da shi kafin magariba. Suka ce yawa ai ba zai kwana a kurkuku, yana fitowa kurkukun sai mota ta buge shi a kofan kurkukun, ko shurawa bai ba. Sannan suka shiga takaici, da sun sani da sun bashi ya kwana ana. To kowanne ne ma dai wallahu alam, ko Allah ya kaddara masa ya mutu din ba ya fito da shi ba, ko kuma ya fito ya mutu din, mutuwa dai dama zaunanniya ce. Amma shahada lalle kam zaɓin Allah ne, amma kai naka niyya, cikawa kuma na Allah. Kai naka ka ƙaƙƙen fi sabilillah. In muka aka lura da abin da ke faɗi, in ka lura da waɗannan ni'ima bayan ni'ima, na farko a ganka a matsayin gwarzo, al'umma ta tuna ka. Don abin da za mu iya yanzu na girmama na karrama shuhada ɗinmu da tunawa da su, wato zai zama kaɗan ne a bisa abin da insha Allah wanda su zo bayan mu za su yi. Sun sunayensu ba zai taɓa mantuwa ba. Gwarzantakan da suka bayar ba za a taɓa mantawa da shi ba. Kun san yanzu da ka ga tituna ga suna a ce wani sunayen waɗansu ƙatti kawai, sai a samu wani titi a sa mashi sunan wani ƙato, wani ƙaton ma ƙaton ɓarawo ne. Tituna kamata ya su zama suna da sunayen gwaraza, ba kowane ƙato don ya riƙe muƙami sai a ce wai sunan titi da sunan gini da sunan kasuwa da sunan meye duk sun sunan su ba. Sunan gwaraza ya kamata a sa. Gwaraza waɗanda suka ba da rayukansu ga al'umma ɗin, wadda al'umma take tinƙaho da su, take ganin da ba dun su ba, ba wai dun kawai kayi gwamna kawai shi kenan sai ka kai gwamna kawai, wani gwamna ma bisa haɗari kawai, wani ma gwamna ɓarawo kawai, saboda kayi ma al'umma abin da ya cancanci ta girmama ka, ko da ko akan menene irin shi ne ka cancanci girmamawa, ballantana a ce a tafarkin Allah. To irin wannan mu karrama mu shahidai ya wuce wannan, saboda mu a zukatan mu sun wuce a zana a ce an yi gini an rubuta sunan ginin sunan wani, ko an yi titi an ce sunan titin wani.
Karrama su mu a wurin mu ya wuce nan, saboda muna rubuta su a inda ba a sharewa, muna rubuta su a zukatanmu, muna tunawa da su ko da lokaci, muna masu addu'a, muna kallon su da kima. To wannan kyakkyawan ambato a na baya kenan. To wannan wanda mu za mu iya kenan daidai gwargwado abin da ke iyawa. Saura wanda Allah ke yi kuma shi kuma Allah ta'ala alƙawarin sa ne, mun san kun baya saba alƙawari. Na kai shi aljanna nan take, da kuma ba girmama shi gobe kiyama, da ba shi ceton yan uwansa, da kuma shigar da shi aljanna ba tare da hisabi ba. Domin su shahidai ba a masa hisabi. Wato zai zama kenan za a ce su wuce aljanna ne shi kenan kawai, ba za a ce kayan mai duk zunubansu an yafe, har da bashi wanda suka ci na wani ba su iya biya ba har suka cika. Na mun sani za a iya biya, amma da abin da muke cewa gobe kiyama ba zai zama sanadiyan bashi an ce to ka biya wani bashinsa ba, saboda a wajen Allah akwai yalwa na ya biya maka duk basu sukanka ba tare da ya ɗeba daga ayyukan ladanka ba. Alhali sauran wa'yansu mutane su hisabi za a yi musu. Na muta yau kace ai koyarwa da yake banda bashi, to amma in za a biya bashi, ma'ana in banda bashi ma'ana za a biya bashin, amma ba da lalai daga ladan ayyukan shahidi za a ɗauka a biya bashin ba. Allah ta'ala zai biya masa. Kaga an yafe masa kenan har da komai da komai. To fakam da yawa mutane sukan ta surutai a wannan ƙasa da muke zaune da 'yan kallo, wasu masu yabo, wasu masu suka. To masu yabo su kenan, sai wai wani yabo na kan ga an yabe mu da abin da har ma yayi yawa, har an ƙara mana da abin da ba mu kai ba. Amma masu suka galiba su sukan soke mu da abin da yake mu ba ahalinsa ba ne masu ba. Da suna sukan mu da yake mu abin a mu zama ahalinsa ne, da sai mu ƙara ƙaimi mu cike giɓin da suke suka ce ba mu yi ba. Da sun ce a hau wayannan mutane ba su jihadi sosai, to da mun ji daɗi, da mun ji daɗi sai mu ƙara ƙaimi. A'a, sai su ce a tafauma ba ma a jihadin ba ne ba, amma a tafarkin ana mutuwa ne wai a banza, wai mutuwa ake a banza, haka suka wasu sukan faɗa. Kuma wasu wai har saboda dai jin haushin ko abin da muke ne ba su suke ba ko menene, oho, wai haka kawai mutum sai ce kawai wannan mutuwa suna ta zuwa suna ta mutuwa a banza kawai. To sai mu ce musu muna da tambaya, to a ina ne kuma ake mutuwa a tafarkin Allah shi kuma? Idan namu mutuwan a banza ne, ko kuma yaushe ne kuke mutuwa a tafarkin Allah ko kuma? Domin su kuma suna kauce ma duk inda yake akwai haɗari. Da zaran sun ga akwai haɗari sai kai ya kai ya kai da mutuwa nan ba za ni ba. Akwai ma cikin irin waɗannan ce wani yana cewa shi dai bai shirya ma rigima ba ma ballantana ma mutuwa, ko kurkuku bai shirya shiga ba, amma kuma ya iya buɗe baki ya soki wasu ya ce suna mutuwa a banza. Shaida ya samu daga sama ta ce mutuwan nan a banza ne. To muna da shaida daga shahidanmu. Jiya nake ma wasu bayanin cewa ainihin yaran shahidai, cewa ainihin abin da ake nufi da shaida, shahidi ai kalman shaida ne. Lalle sai ake ce ma shahidi shahidi, shi shaida ne akan imaninsa. Ya imani da Allah da ranar lahira, ya imani da alƙawarin Allah gaskiya ne, ya shaida da ba da ransa. Shi ya ai shahidi shaida kenan. Wato wannan gagarumin shaidan da zaka bayar shine inda har ranka ma ka bayar saboda ka gasgata da gaske ne Allah ta'ala zai cika maka alƙawari. To shahidanmu duk wanda aka kashe a tambaya a ji labarin. In an tambayi mahaifinsa sai ka ji yana cewa shi a cikin 'ya'yansa ba mai kirki irin wannan. Abokanan hulɗan sai ka sa cewa kai wannan bawan Allah. Abokanan sai kowane sai ka ji yana ambatan kyakkyawan abu da ya sani dangane da shi. Za ka ga mutane ne masu kula da addini, masu kyakkyawan ɗabi'a. Har ma alal misali akwai wani ɗan uwa da ya shahada a Sokoto wanda har wasu na ce ko wani yana cewa ya ga jaridan Almiza ana cewa shahid shahid Adamu, ce ku kenan ko a shahid ka ana cewa ya shahada ya shahada, sai ce aini ku kenan komai ku ce shahada shahada shahada. To sai da ya ga hoton wannan sai ce wannan ne, ce to ya tabbata shahada ya. Don sun yi hulɗan ciniki tare da shi, suka kitsa mashi cewa yadda za a yi tun da mai gidansa bai san da wannan maganan ba, a rage a ƙara kuɗin sai a ce kaza aka sayar, sai su raba raguwa. Sai shi a ba za a yi haka nan ba, amana aka bashi kuma ba da ci amana. Sai ce wannan ne, ya ce to ya tabbata shahada ya, mutum ne mai riƙon amana.
To tambayi labarin shahidan ka gani, za ka ga cewa ainihin zaɓaɓɓu ne, an zaɓe su ne, Allah ta'ala ya zaɓe ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ya ce ya karrama su. Ko da ba a karrama su da shahada ba, sun cancanci karramawan mu, ballantana kuma Allah ta'ala ne ya karrama su. Ban baya ga shaidu da daman gaske da akan gani na wanda ya nuna ainihin shahadan ba'adin yawa. Alal misali, kamar shahid Malam Abubakar Modomawa, wanda aka ce ainihin lokacin da aka yi gawansa garin su, akwai limamin garin ya ce ai ba sai an yi mata wanka ba, shi shahidi ne, a bizne shi kawai. Irin bata wanda ya bayar dai ke haka nan kuma aka bizne shi. To sai aka ga kabarin bayan shekara 3 ya burma, sai aka nemi a gyara, da aka ruwa sai gashi da rigansa da komai lafiyar. Wannan baya ga abubuwa da dama da mukan ji da mafarke mafarke yake da dama da ƴan uwa sukan yi dangane da shahidanmu. Sai mu ce to masu cewa mutuwa ake kawai a banza, muna da abubuwa da dama da za mu ce muku. Na farko, mai yasa yau shekaranmu 26 muna fafatawa, amma yau waɗanda aka kashe a cikinmu 117 cikin shekara 26? Ku tuna da rigingimun da aka yi daban-daban, na ƙabila ne, na addini ne, na abin da ake ce mishi na shari'a ne, da Katafawa a Kaduna da suwaye a ina ne, mutum nawa aka zubar a rigingimun Katafawa a Kaduna da suka yi da sunan kyaman shari'a? Cikin kwana 2 an kashe sama da 3,000. Idan a gidan rigingimun siyasa mutum nawa aka kashe tsakanin fifofi? In an gwabza akan zubar da gawawwaki ne, kaga kuma mutum kuma in yi ciwo ba zai tashi ba. To kuma yasa kuma mu muka gwabza, in aka gwabza da muka yi zance, in aka gwabza da mu aka zo ko harbin mu aka yi, mu mun tabbatar da cewa da wani abu guda, cewa lalle ko wasu sun iya kashe mu, to lalle masu kisan su ma za su mutu, kuma da yawan gaske. Kuma in ɗayansu ya sami jin ciwo baya warkewa. Don kasan sukan ƙoƙarin su kunno mana yan tauri. Akwai wata rana da wa'yansu aka turo wa'yansu yan tauri, aka shirya da su, aka ce za a farma yan uwa ne. To sai wani ɗan tauri ya ce to in dai za a je a kai ma wa'yannan hari, to a tabbatar da abu guda, a tabbatar da cewa a wurin ba tsakuwa. Don ɗan shi'a in ya ɗauki tsakuwa ya ce bismillah ya harbe ka, sai ka mutu. To daga nan sai magana ta watsi. Don haka ma yan uwa sukan shirya da yan tsakonkwanin su, su yi masu addu'o'i, su kwana suna sallah, a yi masu addu'o'i, a shirya su a zuba aljihu, ko da rana za ta ɓaci. Don wasu hau jaushinil kabir suke karanta masu tsakonkwanin su, su shirya su tsaf. Ina faɗin haka nan ne don mai shirin mugunta ya shirya kwana lahira a banza da wuri. Ka harbe mu, Allah ya rama mana. Don ka san tsakuwa dama ba a saba in ta harbi mutum ya ka mutu ba ko? To ka gamu da tsakuwan mu ka gani. To sai mu ce musu kuma har wala, to yaushe ne akan rasu a tafarkin Allah? To zan so in dan fita kaɗan don rana na takewa. Dama na ce za mu yi amfani da wannan rana don bikin nasarar da Allah ta'ala ya ba Hezbollah. Mun ga yadda aka mamaye Iraq da Afghanistan, wadda kulle yaumin a bisa matsakaicin lissafi, domin za ka ji ana kashe mutum, ka ji an ce 10, 20, 40, 50, 60, 100, haɗin ruwa wani lokaci. A bara lokaci ya wannan sama da mutum 1000 suka kashe a taron da aka yi na shahadan Imam Musar Kazim, wanda ainihin bayan sun sa ma mutane ba ma ba mai wanda sukan ce wai dan kunan bakin wake. Mun fahimci cewa ba wani dan kunan bakin wake su Amerikawa ne suke daura ma mutane bam, kamo su ake yi ma a turta su a kurkuku, sai sun fita hayyacin su a daura musu bam, a zo da su ba san ina ne ba, a sake su a taro suna tafiya a matsa wani abu ya tashi da su.
Sai a ce ɗan ƙunan baƙin wake ne, ko kuma a jawo mota shaƙi da harsashi a jingina ta kusa da masallaci a tayar a ce ɗan ƙunan baƙin wake ne. Yau ba mu san adadin abin da aka kashe a Iraq ba. Ana batun in yanzu adadin ba a san ko nawa ba ne, dun daga dun shekaran farko da suka zo shiga sun ba da istimin cewa a yadda nasu figa din sun ce an kashe mutum 25,000 a cikin shekara ɗaya. To daga lokacin zuwa yanzu kisan ya ƙaru ne, ba mu san kuma yaushe ne al'amarin zai ƙare. Mutanen Iraq duk da yake akwai waɗanda suka tsaya ƙyam suka fafata daidai gwargwado abin da suke iyawa, amma mu sai kam za mu iya cewa sun ba mu mamaki yadda suka tsaya aka mamaye su, ana ta kashe su, suna ta mutuwa a makarantu, a masallatai, a kasuwanni, a tashoshin mota, a kan hanya, a ko'ina. A dasa bam a kasuwa ana cefane, mutane kaji an ce mutum 50 sun mutu. A dasa a tashar mota a ce mutum 60, ciki har da bas ɗauke da ƙananan yara za su je makaranta ko sun dawo. A dasa a masallaci ya tashi, a ce masallacin Shi'a ya tashi da bam, mutum 300 sun mutu, ana jin sunna suka sa wannan bam, sunna ne suka sa. A dasa a na sunna a ce shi ma mutum 200 ko biyar ma sun mutu, a ce Shi'a suka dasa. A dasa a coci a ce musulmi suka sa. A dasa a masallaci a coci Kirista suka sa. A dasa ma Laraba a ce Kurdawa ne, Kurdawa ne. A dasa a makurda a ce Larabawa, Larabawa sun rama gai. Duk wannan makircin Yahudu ke yi. Amma an tsaya ana ta neman, ana biye da Amerika wai ta ba da mulki. Yanzu da Hezbollah da suka ce ba za mu karɓi raini ba, ko inci guda kuka ɗauka na ƙasar nan za ku biya da tsada kuma. Da suka tashi suka fafata, wayannan la'anannun suka rugurguza ƙasan kakakaf, gine-gine, duk dogon gini saboda ya yi laifi ya zama dogo, duk gada akan tituna sun lalata, airport sun lalata, tashan jirgi da na mota duk sun lalata komi. Suna zubo da wuta ne ta sama, ba san wa suke kashewa ba, mata da yara da tsofaffi da kowa da kowa. Ya zuwa yanzu ba a da tabbacin cewa mutum 2,000 sun rasu, ciki da wato na mutanen gari kawai da ake kashewa, ba a da tabbaci. Abinda ake da shi a lissafce shine sama da 1,000. Na'am, dukiya kam ta biliyoyin daloli ta salwanta, wanda su ita dukiya ana iya mai da ita. Kuma a faɗin Sayyid Nasrallah yake cewa to gini da suke rusa za a iya mayarwa, amma akwai abu ɗaya da ba za su taɓa saurara akan shi ba, shine ba za su taɓa wasa da mutuncinsu ba, saboda ba su taɓa yadda a ci musu mutunci ba, tun ba za a maci musu mutunci a dawo musu da shi ba. In dai batun karama ne, to karamansu akan wannan sai dai ko su halaka gaba ɗayansu, amma ba su yarda sallama karamansu. To ƙarshe ya ka gani malam, shi ko a wajen fagen ta daga wanda shi Yahudu dama rago ne, kashe mutum kawai yake yi amma bai iya yaƙi ba. A wajen fafatawa gaba da gaba da Hezbollah da sojojin Yahudu, to abin da aka sani shine sojojin Yahudawa suka rasu, su suka yi shahadan kuda. Akwai wani gari Binti Jubail wanda ake ta labarinsa a rediyo, a talabishin da rediyo, suna ta faɗa cewa Yahudawa sun kama, sai su dawo su ce da kansu ba su kama ba, amma za su kama gobe, sai sake ce sun kama. Sau wajen uku ko huɗu suna cewa sun kama garin, ba su kama ba. An yi suna faɗin cewa lallai an yi ƙazamin faɗa, saboda ba ƙaramin faɗa aka yi ba, saboda Hezbollah suna da ƙarfi a wurin, suna cewa nan ne hedkwatan su ma suke ji sun yi ƙarfi, saboda haka an rugurguza musu motocin yaƙi daban-daban, an kaɓo musu helikoptoci, an ga sunan dai kuma da yawan su da yake ba su faɗan adadin su da suka mutu, amma su da kansu sun ce da yawa sun mutu, wanda ba san ko mutum nawa ba ne, amma ana jin ɗaruruwa ne. To ƙarshe da aka gama aka je wannan Bintu Jubail ɗin, a cikin ɓaraguzan gini sai ga wasu mutum 15 sun fito, ashe su ne suka fafata da su. ‘Yan Hezbollah duka duka guda 15 ne, su suka dake suka yi wannan aikin.
Wanda duk kowa zai ɗauka kila kawai ba ƙaramin dandazo suka yi a wurin ba. To wannan in ka kwatanta wa'annan wurare biyu da Lebanon da Iraq, za ka ga cewa ya kamata ainihin a ce da Iraq da a ce irin na Lebanon aka yi makamal tuntuni malam da America an muzanta ta. Domin ya yaƙin da aka ce wannan ƙasa haramtacciyar ƙasa ta yi, ai ba yaƙin kowa ba ne illa na America. Makamai na America, kowane shiri ma na America, hatta America tana ba da sanarwa, ba a Tel Aviv ake jin sanarwan ba ma, daga America ake jin baya da bayani. In ma so nan suna ganin za a ya kamata a tsagaita wuta, sai a ji Bush ya ce ba za a tsagaita ba, ko Blair ya ce ba za a tsagaita wuta ba. Tabbatan yaƙin na kafircin duniya ne gaba ɗaya. To wannan nasara ya nuna ya nasara ce gagaruma wadda ta fito da abubuwa da daman gaske. Yanzu ta rusa wannan tatsuniya ta cewa sojojin Isra'ila kan ba sa shan kai, yanzu wa ya sha kai? Sun ayyana manufofi daban-daban, ba su cimma ko guda ba. Na farko sun ce manufansu shine kwato sojojin nan nasu guda biyu. Hezbollah suka ce masu waɗannan sojoji ba komin ƙarfin duniya ya taru ba zai karɓi sojojin nan ba, sai dai a yi musaya, sai dai ku yarda a yi musaya, wannan kawai ne. Tambaya, sun karɓi sojojin nasu guda biyu? Suka ce za su share Hezbollah ne, ta sharu? Suka dawo suka rage, suka ce za su buge ƙarfin, za su karya ƙarfin Hezbollah na ta harba masu rokoki. Har bayan da aka sa hannu a yarjejeniyar zaman lafiya sun ci gaba da harbi, sun ɗauka za su samu, za su ci wata riba. Duk da haka rannan sun ji rokoki. Ana su ma har da ƙara lokaci, don shi ranar Juma'a suka ce a tsagaita wutan da daddare, amma sai ranar Asabar suka dawo suka ce amma ba yanzu zai fara aiki ba, yanzu a tambayi sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya aji lokaci, sai ce ran Litinin da safe, don dai a ba su dama su sami abubuwa. Suka ɗauka za su sami wata nasara ne, suka shiga ta ƙasa suka cuya, suka harba suka harbi ta sama, aka harba musu rokoki, aka yi musu lugudan rokoki wanda ba a taɓa musu irin shi ba ranar Lahadi, ranar ƙarshe. Su da kan sun ce an jefa musu 350, a 250 kai, suka ce 250 aka, su da kansu suka faɗa, suka ce 250 aka jefa musu, wai wanda ya sanadiyan mutuwan wata mata. Duba ko da harsashin dalma ne aka dubi mutane ana harba musu, aka harba guda ko da 25 ne aka ce mutum ɗaya mutu, ai za a ce wa'annan masu harba musu abin da suke ba. Harsashi 25 mutum ɗaya kawai, to ba a ballanta na harsashi a ce harsashi mai dalma 250 sai mutum ɗaya kawai. Annabawa ake harbi. Wannan fa harsashi ne da yake fitowa da sunan Allah yake harbin miyagun bayi. Allah kaɗai ya san abin da suka mutu daga cikinsu, galibansu kuma sojojinsu ne. Su da kansu wata jariya ta Amerika na in suka rubuta cewa ainihin mafi yawan waɗanda aka kashe na ɓangaren Isra'ila soja ne, sun fi farar hula yawa. Alhali su abin da Isra'ila suka kashe a ɓangaren Hezbollah mafi yawa farar hula ne ba soja ba. Su kan sun itirafi da wannan cewa mafi yawan wanda aka kashe musu soja ne. To sai suka ji harbi ya ma ƙaru. To ta tambaya ita ce, sun karya ƙarfin Hezbollah na harba musu makamai? To suka ce yanzu za su kawar da Hezbollah a kudancin Lebanon ne, sun kawar da su? Ba ban da wani aiki Hezbollah, shi kudancin Lebanon garin su ne, su kuma yan gari ne. Waye gaya musu su Hezbollah ɗin wa'yansu mutane ne da suke sa uniform, mutanen gari ne. Saboda haka yanzu an kai sojojin komaye Majalisar Ɗinkin Duniya suna nan a kudancin Lebanon, amma ba akwai 'yan Lebanon a wurin ba. To su wane ne Hezbollah? Su ne. Kaga mutum ko yana da kanti ko yana da gona, amma Hezbollah ne. In yaƙi ya taso ka gani makaminsa na nan a gonan dankali, yanzu nan ka ji wuta. To ƙarshe wace riba suka ce? Suka ce za su nuna wa Lebanon cewa su sojojinsu su ne suka fi kowane sojoji ƙarfi a duniya. Sun nuna wannan? Suna akwai wannan tatsuniyan cewa su fa sojojin da ba a rinjayen su ne, yanzu waye rinjaye?
Kai hasarorinsu in ka dunga lissafi malam ɗaya bayan ɗaya, yanzu an muzanta wannan tinƙaho ta ɗaya ɓangaren, kuma ka lura yanzu wannan ya nuna ashe wannan ya gazgata wani abu guda na cewa duk alƙawarin da Allah ta'ala ya na cikin alƙur'ani yana nan gaskiya. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum wallahu ma'as sabirin. Ga sunan duk ɗayan sai aka gani su, ga su aikace a aikace aka gani cewa wa'insu al'umma kaɗan sun tsaya ƙyam sun dake, Allah ta'ala ya ba su nasara. Wa man nasaru illa min indillah. Wannan nasara ce daga Allah. To wannan nasara ba nasara ce kawai ga Hizbullah ko ga Lebanon ko ga Larabawa ko ma ga Musulmi ba, kai nasara ce ga dukkan al'ummura. Wannan nasara ce da aka muzanta tinƙawon nan da ba zai taɓa farfaɗowa daga gare shi ba. Ya riga ya san wannan, saboda haka ne ma ya ta ƙoƙarin kar a gama wannan a zauna shuru a haka nan sai sun ci nasara sun ci ƙarfi, in ba haka ba har abada ba an ga wallan su. To sun kasa, in suka ƙara lokaci sai su ƙara shan wahala. Sun ce a ɗan dakata da in aka ƙara mako guda za mu fito muna manya. Sai a sake turmuza hancin, a turmuza ya sha ƙura can, sai ce a ɗan ƙara ne zan ɗago ne, sai a matsi ya danna can tun yana ce a ɗan ɗaga ne sai a sake turmuza ya isa haka nan sai kai ma ka faɗa. Tun suna tsammanin awa 70 ne za su yi, suka kwana 7, suka ce a ƙara in aka yi mako 2 za su. Tun a lokacin da aka ɗan kwana 3 suka ce suna buƙatan kwana 10, aka ƙara. Suka ce abin fa a ɗan dakata da ya ƙara kwana 2, aka dunga ƙara kama kama kullum. Su kuma Hizbullah sai suna musu wani irin dabara, abin zai baka mamaki, kamar sun san abin da zai zo gobe. Sai suka ce kar a yi musu harbin sosai, a yi a hankali. Sai wanda aka harbi, in aka yi harbi yau sai ka ga yafi na jiya. Sai suna da wannan ma, sai su jira, sai kashe gari sai ka ji wani harbin jiya kuma a sai ai wannan kuma ya wuce wannan. Sai kuma suke musu gobe kuma in kuka yi kaza gobe kuma za mu ƙara. Su ɗauka kamar ba a ne sai su sun ƙara. Da suna harba musu katyusha, sai suka fito da wani makamin da ba a san shi ba, wanda ya tsawo ya wuce inda katyusha za shi. Sunan makamin Haibar na ɗaya. Aka harba Haibar na ɗaya. Ana nan a nan suka ce ya kashe suna da makami dogaye haka, sai ba amma da ya kai sai ga aka wuce nan, sai aka harba masu Ra'ad, tsawa na ɗaya kenan. Can da aka ga sai aka harba masu Zilzal. Sunayen makamai ne, ashe akwai makaman suna nan. To ko sauran da ba a faɗa ba, ko akwai husuf? Tunda akwai kila bayan zilzal, kila akwai izazur zalatul ard ma yana na. To kaga can ƙarshe ko in aka jefa masu walfajari, ai kaga kila ainihin nasara ta zo kina an gama. To sai suka ga alaman abin ashe waɗannan mutane sun shirya suna da shi hawa hawa, kuma akwai wani muzanta su harawa da aka yi wanda san ba za su taɓa manta da wannan ba, in sun manta kuma za mu tuna musu. Sai Nasrallah ya ce in kuka harbi tsakiyan Beirut za mu harbi birnin ku na Tel Aviv. Shegun sun ƙyan harba, shiru kowa ya tsum, har aka gama ba su harba ba. Da suka yi wani harbi a gefen Beirut sai suka suna sun faɗa ba in an harba zai harbi Tel Aviv ba ne, ba fa nan ba ne, ba fa cikin birnin Beirut din muka harba ba, gefe ne. Har aka gama ba su harbi tsakiyar birnin Beirut din ba, inda sunan suke ce ma Beirut, bin shi Beirut kawai ya ce suna, amma akwai garuruwan da ke gefe sunan suka riƙa harbi, ba su shiga harbi tsakiyan ba, saboda an ce kashi 2 bisa 3 na kashi ɗaya, fiye da kashi 1 bisa 3 kai na Yahudawa suna Tel Aviv. Kuma in an harbe nan shikenan, ko ba komai. Kuma yanzu dai an muzanta su, yau wata guda ba Yahuda yana ƙarƙashin rami, ya gaji da zama rami haka, business kuma ya rugurguje. Da sun tan suna tunƙaho da yawon shaƙatawa, kowa ne zai shakata, duk kafirin duniya zai shakata, sai a ce ka je Isra'ila inda Nono da zuma ke kwarara. Yanzu inda za a sami gidan da ke shirya yawon shaƙatawa, ka je ka ce kana so za ka je hutu ne, wata ƙara a ce to ko za ka je Isra'ila ne, ka ce ba ka so na ne sun je hutu. Ce ai an sami zaman lafiya, ce ban tabbatar ba. Yanzu duk wani business wanda ya shafi sha'anin yawon buɗe ido a Isra'ila ya gama yawo. Duk da ma bayan da business ɗin buɗe ido akwai masu taimaka ma ɓangaren buɗe ido, duk ya ƙare. Wato a taƙaice wannan gagarumin nasara ce da ya cancanci ta duk mai alfahari da shi. Fatan mu ita ce Allah ta'ala ya tabbatar da dugaduginmu, ya sa wannan masomi ne insha Allah na ƙarin nasarar da za mu gani ba da jimawa ba. Muna taya Sayyid Nasrallah da dakarun Hezbollah murnan wannan gagarumin nasara, muna jinjina musu, muna ƙarawa da cewa lalle kan mun gode, kun fishe mu kunya, ko kuma Allah ta'ala ya taimake ku. Kuma wannan kuma ga sutin ƙahon duniya muna iya gice musu cewa to kun gani fa wannan Hezbollah ɗin nan fa jaririn Iran ne, to ko za ku taɓa babansa ne? Kun ga abin da jaririn shi ya maku ko? To ku taɓa baban ku gani. Ran da kuka taɓa babansa ko to kun gama yau. Insha Allahu nasara gab take ga shahidanmu, duk da yake mu muna raye mu ne abin tausayi, su sun riga sun kai ga wannan. Fatan mu shine Allah ta'ala ya sanya su a cikin ajin ahya'il marzuqin, kuma muna roƙon Allah ta'ala jinenan da aka sheƙar a wannan tafarki Allah ta'ala ya sa ba zai tafi kawai, ya sa da wannan jinai su ne za su rayar da itaciyar da za ta tabbatar da wannan addini ya kafu daram a wannan nahiya da dukkan nahiyoyin duniya baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sabati. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙarfi yana ga Rabbana sarkin mu duka.
Imamul bara'ati labbaik.
Na daɗa gane cewar arwahu junudun mujannada ba shakka.
Imamul bara'ati labbaik.
Domin idan Hassan Nasarullahi yana batu kwabo da bayananka.
To alhamdulillah. Da Allah mun
Shiryayye kuma masani, wanda ya san kan zamani, ya yi shirin tafiya tuni mu ba mu shirya mu bi shi ba. To lallai sai mun yunƙura, in faƙin mu mu kaurara, ba maganar mu tsaya jira, mi ko
Itaciyar da za ta tabbatar da wannan addini ya kafu daram a wannan nahiya da dukkan nahiyoyin duniya baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba mu sabati. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح. Da farko muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya raya mu ya nuna mana wannan babban rana, wannan wata mai albarka. A cikin wannan wata mai albarka, watan Rajab, wanda a cikinsa ne muke gudanar da wannan babban biki na ranar tuna da shahidan wannan harka Islamiyya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Da ya kawo mana, da ya kawo wannan rana. A wannan ɗan takaitaccen bayani ne na ayyukan da ita wannan mu'assasa ta gudanar a wannan shekara tun daga Rajab shekara na hijira 1426 zuwa Rajab a shekara 1427. A dama dai wannan ita rana ce ta tuna da shahidan wannan gwagwarmaya ɗin. Kuma zuwa yanzu, kamar yadda ainihin wato aka gani a bayanin da aka yi na shahidan da muke da su, adadinsu 117. A bana, wato daga Rajab zuwa wannan Rajab kenan, mun samu ƙarin shahidi guda ɗaya, wanda yake shine Muhammad Musa daga Birnin Yero a Waƙen Jaji a bayan babban sallah. Shi kuma wannan shahidi ya bar ‘ya'ya guda uku, wanda ya kawo adadin jumlan ‘ya'yan shahidan da muke da su zuwa 146. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a wannan shekara mun rasa ɗaya daga cikin ‘ya'yan shahidan da muke da su, shi ne ɗan shahidinmu na Gaya daga yankin Kano. A cikin muhimman ayyukan da ke gaban ita wannan mu'assasa dama shi ne tallafa ma ainihin ‘ya'yan shahidan wannan gwagwarmaya ɗin, da kuma neman gudunmawa don wannan tallafi ɗin. To, gwargwado ta ɓangaren tallafawa dai mun ɗan sami ci gaba a bana, a musamman ta ɓangaren ilmantar da 'ya'yan shahidai. A wannan shekara, hakika wakilan mu'assasa ta dukkan yankuna an yi tashi sosai wajen ganin cewa dukkan 'ya'yan shahidan da muke da su, ainihin an samar musu ainihin wato guraben karatu. Kuma zuwa yanzu dai kusan dai za mu ce dukkan su suna makarantu daban-daban, waɗanda dai sun kai shekarun karatu, kamar wasu suna firamare, wasu suna naziri, wasu suna sakandare, akwai ma waɗanda yanzu alhamdulillahi suna jami'a. A wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ta wannan janibi, wanda dama shine babban abin da ainihin malam ya tsaya kuma yake kwaɗaitar da mu, ya zama kenan an ƙarfafi 'ya'yan shahida ya zama na sun yi karatu. Sai ya zama na kenan dukkan a ƙarfin mu a wannan shekara mun mai da hankali ne akan abin da ya shafi ilmantar da 'ya'yan shahidai. To, ta ɓangaren kuma a tara gudunmuwa, alhamdulillah, ita mu'assasa bana ta zagaye gwargwado haka ta hanyar shirya taruka kamar goron sallah da irin mutamarori da ziyarori, wanda ta wannan hanya ne ainihin aka samu daman faɗakar da al'umma su san muhimmancin tallafa ma ita wannan mu'assasa da ainihin sauke haƙƙin na mu'assasa wanda yake kansu, kuma da kwaɗaitar da su dai akan abin da ya shafi falalar shahada ɗin. So waɗannan tarurrukan da ainihin a mu'assasa ta gudanar a ɓangarori daban-daban na wannan al'umma, garuruwa daban-daban, ya yi tasiri ƙwarai da gaske, an kuma sami sauyi gwargwado daga ɓangaren 'yan uwa. A sakamakon waɗannan tarurruka da hanyoyi daban-daban da mu'assasan ta tsara na samar da kuɗin shiga, a bana an sami nasaran tara jumlan kuɗi naira 2,525,315, wato ta waɗannan hanyoyi daban-daban. Kuma da yake kaman da kowa ya sani, ayyukan suna da yawan gaske. A cikin wannan jumla ɗin zuwa yanzu ita mu'assasa ta ainihin wato batar da kusan 2,350,350, wanda abin da ya rage ɗan kaɗan ne kawai. To, alal hakika idan muka yi la'akari da irin abubuwan da ita mu'assasan ta samu a bana, lallai mun ɗan samu matsaloli sosai na samun kuɗin shiga, wanda ya hana mu dai irin samun aiwatar da abubuwa da dama wanda dai muka tsara. A bisa ga haka, Ne ma muke amfani da wannan dama na wannan rana mai tarin albarka wanda dai yan uwa da al'umma sun haɗu baki ɗaya, mu ƙara kira gare su, mu ƙara jaddada na wannan kira ɗin na kowa ya san irin waɗannan ayyuka da ke gaban mu'assasa, kuma a mai da hankali ga taimakawa ita mu'assasa ɗin. Da cewa na farko akwai abin da ya shafi haƙƙin shuhada na aƙalla naira 240 a shekara, wanda muke fatan da kowane ɗan uwa zai sauke wannan haƙƙin, to alal aƙalla da abin da za mu ambata na abin da muka tara wannan shekara, to da ya ninka wannan ninkin ba ninkin. Domin an duba naira miliyan 2 ɗin da yanzu aka ambata, ba kawai ɓangaren haƙƙi ba, duk hanyoyin da aka bi da tijara da fatun layya da duk hanyoyi daban-daban da mu'assasa bi ta iya tara waɗannan kuɗaɗe. To mun yi imani cewa da kowane ɗan uwa zai bai da hankali akan abin da ya shafi wannan mafi ƙarancin abin da zai iya tallafa ma 'ya'yan waɗannan shaidai na naira 240 a shekara. Kuma yanzu alhamdulillah mun ɗan fito da receipt na naira 240 na shekara, ba naira 20-20 na wata ɗin nan kawai ba. Mutum yana iya dunkulawa ya bayar, kuma ma yanzu ma ana ɗan zagayawa da receipt ɗaya ɗin, wanda muke fatan duk wanda ya shigo nan ainihin ya tabbatar da cewa aƙalla ya sauke wannan haƙƙi na mu'assasar shuhada na wannan shekara. Amma ya riga ya sauke tun a garin su, to ma da bai sauke ba kuma yanzu wata dama ce da zai sauke wannan haƙƙi ɗin na naira 220, wannan aƙalla kenan. Sannan kuma har wala yau a bisa ga wannan muka sanya kuma har wala haƙƙin yau mu shuhada na naira 50, wanda ƴan uwan da suke bayarwa kafin ma su shigo wannan fili. Shi ma ba kawai wanda suka shigo ba, har ma waɗanda suke waje, ainihin kowa da kowa ya tabbatar da cewa ainihin ya ba da wannan haƙƙi na yau mu shuhada naira 50 aƙalla, don ya zama da kenan ita mu'assasa ta samu wani abu mai tsoka a wannan rana ɗin. Bayan haka kuma akwai kayan tijara wanda ita mu'assasan ta tanadar, wanda sayan waɗannan kayayyaki riban yana koma cikin aljihun mu'assasa ne, wanda ya haɗa da su lifafa, su littafai, jotoci, lema, key holder, posters da sauransu haka. Ga sunan dai ana zagaya da su, insha Allah an jima kaɗan ma bayan jawabi malam za a shigo da su cikin ko ina da ko ina, duk da cewa da ana ɗan zaga da su, muna fatan ya zama kowa dai da ya zo akalla ya ga cewa ya ɗan koma gida da ɗan wani abu wanda yake ya saya daga abin da mu'assasa ta tanadar na kayan tijara, kuma zai zama abin ya koma ma aljihun mu'assasa. Sannan kuma har wala yau abu na huɗu cikin abin da dai muke kira ga al'umma, musamman wannan kira yana komawa ne ga su al'umma, wato cikin al'umma, wato ƴan uwa masu abin hannunsu, da cewa suna da gagarin gudunmawar da za su bayar. Wannan ɗan naira 240 haƙƙin nan ya yi musu kaɗan. Mutum ya yi tunanin wani abu babba wanda zai tallafa ma wannan asusu, don bukatun asusun na ko bukatun mu'assasa sai daɗa ƙaro yake.